Fa da zafi zafin ta, domin faɗa ko in ce rikici ya balle tsakanin Donald Trump da kuma Muhammad bin Salman. Har ta kai ta Donald Trump ya ce fa "Muhammad bin Salman is kissing my ass." Wasu na ganin da cewa fa duk abin da ya samu shamuwa watan 7 ne ya ja mata, domin zubar da mutunci ya kai zubar da mutunci da har wai Donald Trump zai kalli shugaban ƙasa mai tsarki ya ce masa "He is kissing my ass." Ba ya kana ka tsaya fa, Donald Trump ya ikiran da cewa fa zai je ya ƙwace ƙasar Iran, a yayin da ya umarci Marine soldiers, wato sojojin ruwa fa, da su shirya domin za a je a yaƙi ƙasar Iran kuma a ƙwace ta. Abubuwa da yawa sun fara cikin kwana 4 nan da bana nan, amma dai ku biyo ni taƙaice muku su a cikin mintuna kaɗan. Na farko, ana zargin rikici ya ɓalle tsakanin Muhammad bin Salman da kuma Donald Trump, domin Donald Trump a gaban jama'a ya ɗaga speaker yake cewa da Muhammad bin Salman ɗin nan ya zaci ni ma loser, bai taɓa san da cewa Allah zai kawo mu lokacin da ya zo yana kissing ass ina ba, ya bi na a gindi a gindi ba, amma yanzu ya zama wa Muhammad bin Salman wajibi ya yi min biyayya. Sannan ku gaya Muhammad bin Salman fa he has to be nice to me. Bacin ya gama faɗa wannan baƙaƙen maganganun fa, sai fara yaban Muhammad bin Salman, wanda mutane suka ce fa kai tsaye ke aika Muhammad bin Salman sako. Wasu suka ce wannan zubar da mutuncin ya kai zubar da mutuncin da har wai Donald Trump zai ɗaga gaban jama'a ya dinga ce maka kana kissing ɗin ass ɗin shi. Ta ɗaya ɓangaren kuma, abin da ke faruwa tsakanin Israel da Iran fa, an ci gaba da kai har-haren juna. Ƙasar Israel ta kai wa Iran hare-hare a wajaje daban-daban, haka ita ma ƙasar Iran ta kai wa ƙasar Israel hare-hare a wurare daban-daban. Idan muka koma ɓangaren ƙasashen Turai kuwa, a halin yanzu Donald Trump ya yi faɗa da ƙasar Faransa domin sun ƙi su bashi waje fa ya wuce jirgin shi na sama ne da za a je a yaƙi ƙasar Iran da shi. Haka zalika ya fito ya zagi, ko in ce ya gaya wa shugaban ƙasar UK bakar magana kaca-kaca akan cewa ba su bashi gudunmawa ba ya yaƙi ƙasar Iran. Haka zalika ƙasar Italy da ƙasar Spain fa yanzu faɗa yake da su duka, ya ji su ma sun juya masa baya, juya musu baya. Idan muka koma ikiran da Trump da ya fa yake so yana so ya ƙwace ƙasar Iran fa, ya yi ikiran da yana so ya ƙwace Kharg Island. Sorry, sunan wajen Kharg Island, wajen da ya fi kowane waje arzikin man fetur a ƙasar Iran. Sannan ya ikiran da cewa ba zai ci gaba da kai harare ƙasar Iran muddin ba su bari ana wucewa da abubuwa cikin ƙasar, cikin Strait of Hormuz ba. Su kuma su ce ba su bari a wuce ba muddin har sai an bi sharuɗan su. Daga ƙarshe Donald Trump yake cewa fa ko ku buɗe Strait of Hormuz ko ku buɗe Strait of Hormuz fa, yaƙin ya kusa karewa. Wanda wasu ganin cewa fa kamar Donald Trump ya fuskantar cewa yaƙin nan ba zai ƙare a kwana kusa ba. A ƙarshe abubuwa da yawa sun ta faruwa da haka ku manne wayoyin ku, muna nan tare. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace.
Alhamdulillah, alhamdulillah, yan uwa, kamar yadda kuka ji wannan update ɗin, inda muka ji update mai daɗi ta wani wajen, ta wani waje kuma akasin haka. Update ɗin da ya mana daɗi, irin nasarori da Iran take samu akan abokiyar hamayyarta, wato Isra'ila da kuma Amerika, da kuma irin cikas ɗin da Amerikan ta fuskanta wajen rashin goyon bayan ƙasashe kamar su da su Italy, su Spain da su Germany da sauransu, inda ba su goyi bayan su akan waɗannan abubuwa da suke yi na ta'addanci ba, musamman yunƙurin da suke na sai sun ƙwace wannan teku na Iran, wato Strait of Hormuz. Ta ɗaya ɓangaren ma har suka samu ci baya kamar yadda kuka ji daga UK, inda suke fuskantar matsin lamba akan haka. Labarin da ya kasance bai mana daɗi ba, labarin da shi wannan matsiyaci Donald Trump yake nuna ma shi Sarki Muhammad bin Salman yatsa, inda yake nuna cewar shi ba komai ba ne, yake nuna rashin girmamawa da kuma wasu kalamai masu kama da haka. To kuma dai me ya faru, shi ya zub da mutuncinsa, don ba a ce ya zub da mutuncin musulunci ba a idonsu, saboda duk da dai wakilin musulmai ne, to bai kamata a ce sun shiga jikin kafirai suna mara musu baya ba, musamman ma ɗan kwanakin baya da ya yi magana akan yadda nuna goyon bayansu akan Isra'ila, inda suka nuna ba sa goyon bayan Iran da kuma goyon bayan American ɗin kanta. To wannan gaskiya ci baya ne. To ‘yan uwa, kamar yadda kuka ji, akwai sauran update da muke tafi muku da shi. Fatan za a gyara zama a ci gaba da sauraro lafiya. Allah ya ba musulunci sa'a, ya ɗaura musulunci akan kafirci a kamar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Amma fa wani abu da baku sani ba, a yau da safen nan fa ƙasar Iran ta bambame cibiyar bincike ta ƙasar Isra'ila, wato Mossad, inda kamar yadda kuke gani gaban wurin ne gabaki ɗaya ta rugu-rugu da shi. Tana ɓangaren ku kai tsaye ne daga shafin Iran military, inda suke faɗin cewar fa a daren yau ɗin nan sai sun ba duniya mamaki ma, ba ma magana ƙasar Isra'il ba, domin wannan abun sai an tuna da shi a shekaru ɗaruruwa nan gaba. Saboda haka bidiyon ba zan iya samu ku shi a nan ba. Ku je wannan shafin na Instagram, gashi nan, ku duba story, za ku iya ganin irin mugan makaman da suka saki.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To kamar yadda za ku gani, gashi nan BBC Hausa sun ɗora a page ɗinsu cewa a sojojin Iran sun jikkata sojojin Amerika kusan guda 12 a ƙasar Saudiya. To kamar yadda muka yi muku bayani cewa ƙasashen Qatar, Saudiya, Dubai da waɗannan dai ƙasashe na yankin Larabawa sun ba Amerika dama Na a zo a yaƙi ƙasar Iran. Domin yanzu haka a sojojin Amerika kusan guda 20,000 ne aka jibge a wannan yanki. So amma kusan duk ba su sauka a base base na Amerika ba, sakamakon ƙasar Iran ta riga ta ruguje wannan base base na Amerika. So hakan ya sa sojojin yanzu wato kamar sun kakkama hotel hotel, suna cikin hotel da kuma sauran gurare dai na gwamnatocin waɗannan ƙasashe. So kamar yadda za ku gani, gashi nan, duk da hakan ma dai ƙasar Iran bata bar waɗannan sojoji na Amerika ba. Duk da haka tana bibiyar location ɗinsu, tana kai musu hari. Gashi nan kamar yadda za ku gani, BBC sun ɗora a yanzu haka ma ƙasar Iran ta farmaki inda waɗannan sojoji suke a ƙasar Saudiya, kuma har ta jikkata ma kusan guda 12. So wannan yaƙi dai ma iya cewa sai dai Allah ya kiyaye, amma akwai yiwuwar za a fara wani sabon yaƙin ta ƙasa. Allah ya kiyaye, Allah ya kawo ƙarshen wannan tashin hankali da ake fama da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To fa, Donald Trump fa a halin yanzu a tsorace yake, kamar yadda bayanai suka tabbata. Kuma wannan na zuwa ne biyo bayan da ƙasar Iran suka yi masa barazar da cewa fa su za su iya sheƙe rayuwarsa idan su bai sheƙe tasu ba. Kuma still da ƙasar Iran suka ƙara maimaita Donald Trump da cewa fa Strait of Hormuz ko dai ya zama sansanin zaman lafiya da lumana ko kuma ya zama sansanin rashin nasara. A taƙaice dai na so ce in dai ba ta lami lafiya aka bi su ba, ba za su buɗe Strait of Hormuz ba. Kuma kamar da rahotanni suke yawo da cewa fa Donald Trump a tsorace yake, tun jiya yake ta faman mita yake yin mai magana da cewa fa bai taɓa san da cewa, ko in ce ba a taɓa san da cewa ƙasar Iran suna da mannan yawan makamai masu linzami kamar yadda suke aiwatarwa ba a halin yanzu, domin yadda suke ta fama har ba sun zaci za su kare a halin yanzu. Kuma bugu da ƙari, su ma kansu ƙasar America sun yi kiran da cewa fa sun harbe tantin da ake kera makaman nukiliya a ƙasar Iran, amma still ta ina ƙasar Iran take fito da makaman nan har yanzu sun kasa ganewa. Wasu ma suna ganin da cewa fa Donald Trump ba tsoro yake ji ba, kawai dai ya yi raina ƙasar Iran din ne yanzu fa suka bashi mamaki. Domin awanni da suka gabata fa ya yi post a shafin sa na Twitter inda yake cewa fa ya bambama manya-manyan gudare har guda 10 a ƙasar Iran. Kai, ba ma iya kan Iran ba fa, Donald Trump ko in ce ƙasar America baki ɗaya sun gargaɗi 'yan ƙasar America mazauna Najeriya da su kula, domin suna tsoron da cewa fa za a iya kai musu hari a koda yaushe. Ba san takamaiman dalilin ba, amma ina tunanin yana da kyakkyawar alaka da yadda ga wasu 'yan shi'an ko in ce 'yan arewa suna ɗaga hoton Khamenei, suna zanga-zanga, suna taka tutar America da ta Israel. Wai ba su kaɗai suke ba. Ta ɗaya ɓangaren na ga su ma Inyamurai 'yan Biafra sun ɗaga su ma tutar, suna ɗaga tutar America, suna yaban ƙasar America. A taƙaice dai su ma ƙasar America, ko in ce hukumar ƙasar America, sun gargaɗi 'yan Najeriya, 'yan America mazauna Najeriya fa da su kula fa, za a iya kai musu hari a koda yaushe. Idan muka koma ƙasar Iran kuwa, yau ƙasar Iran ta kama kimanin sama da mutane 30 zuwa 40 fa wanda su take zargi da su suke kai mata bayanan sirri zuwa ƙasar America da ƙasar Israel. Idan muka koma ta ɓangaren Israel kuwa, mun ga mutu ta yi wa 'yan ƙasar Iran gargaɗi ɗazu-ɗazun nan. Ainihin take cewa mutanen ƙasar Iran, kuna wasa da 'yancin ku na har abada. Domin ko dai ku ajiye maganar mulkin Ayatullahi wanda kuka naɗa, ko kuma ku rabu da 'yancin har abada. Ƙasar Israel suka ƙara da cewa fa Ayatullahi ya rasu, ko ba za ku so ku maye gurbin Ayatullahi da ya rasu ba da wani ɗan ta'addan mai taurin kai da kamar da suke amfani a yaren suka ƙara da cewa fa muna iyaka bakin ƙoƙarin mu fa muna kawo hari, ba ma so mu taɓa mutanen ƙasar Iran. A inda suka ce babban burin mu shine mu samu muku zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar Iran da a taƙaice. Wala taƙaice dai abubuwa masu yawanci sun faru akan yaƙin Iran nan da Israel da kuma ƙasar America. An kai har-hare da dama kuma an rasa rayuka daga jiya zuwa yau. Amma kada bidiyon ya tsawo, zan saki bidiyo daban na muku bayani akan har da aka har ko da yaushe. Ni ne Alhaji Abis ɗinku na gargajiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya amshi ibadun ya samu dace.
Fa bari in taƙaice muku waɗannan labaran guda biyu. Shugaban ƙasar Amerika ya aika zazzafan saƙo zuwa ga ƙasar United Kingdom, wato Ingila, da yake cewa su ɓata duk lokacin da za su ɓata su samu ƙwarin gwiwar da za su karɓi ikon Strait of Hormuz, domin ƙasar Amerika ba za ta taimaka wajen buɗe mashigar ba. Ma'ana dai abin da ke ƙarara musu ƙwarin gwiwa a kai, su su riƙe wajen buɗe mashigar, su kuma za su koma ta can ɓangaren. Inda a wannan ɓangaren kuma wannan Lavrov ɗin na ƙasar Rasha yake cewa wannan yaƙin yana ƙara girma, yana ƙara faɗaɗa ta inda ba a zato, inda wasu ma suke zargin wannan yaƙin mataki ne na World War 3, yaƙin duniya ne na uku, inda yake ƙara da cewa tabbas za a iya ganin abun a matsayin hakan saboda yadda yanayin yadda yaƙin yake ƙara faɗaɗa. Wannan shine a taƙaice, Allah ya sa mu dace.
Wannan shine jirgin ƙasar America da ƙasar Iran suka tarwatsa shekaran jiya. Kamar ta gani, sun yi ragargaza da wannan jirgin ne fa a Prince Sultan Air Base da ke Saudi Arabia. Ta dai ɓangaren kuma ƙasar Saudi Arabia sun ce sun daina amfani da Strait of Hormuz. Kamar ta gani, nan shine Strait of Hormuz da ake wucewa da mai ba. Ƙasar Iran tana sama nan suka toshe suka hana a wuce da mai. Yanzu ƙasar Saudi Arabia sun ce suka tace man su daga nan fa ta can za su dinga fitar da shi ba a dinga fitar da shi ta Red Sea kamar da kuke. In suka fito da shi ta nan sai a zo a fice da shi. Ma'ana sun zagaye wa ƙasar Iran. Wasu sun ce ba gaskiya ba ne, amma dai me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section, Allah samu dace.
To alhamdulillah, da waɗannan muka kawo muku ƙarshen wannan update mai daɗin ji. Fatan za ku kasance tare da mu zuwa wani sabon update na gaba.
Idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel mai albarka na Rasulu Update, muna buƙatar alfarmar a danna mana subscribe da kuma like da sharing domin sauran 'yan uwa su amfana baki ɗaya. Mun gode, mun gode sosai.